Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar Amnesty International ta ce tana cike da fargaba na barazanar kai mata hari a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kai wa ayarin motocin agajinta hari a Sudan ta Kudu, inda mutum biyar suka rasa rayukansu. Hakanan za ku ji cewar a yau ne mahajjata kimanin miliyan 1.5 ke fara gudanar da aikin hajjin bana. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Amnesty International a Najeriya ta bayyana damuwa kan abin da ta kira da ƙoƙarin musguna mata da ake yi a ƙasar sabida faɗar gaskiya da kuma bankaɗo wasu laifuka ko matsalolin da ake yi na cin zarafin bil'adama. Ƙungiyar ta ƙara da cewar a halin da ake ciki tana zaman ɗarɗar sabida ɗaukar nauyin wasu mutane da aka yi don su ke musguna mata da kuma zumar ɓata, wato da kuma zumar ɓata al'amuranta don ta daina faɗin gaskiya. Shugaban kwamitin amintattu na Amnesty International, Malam Auwal Musa Rafsanjani, ya yi wa wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ƙarin bayani.
Ƙungiyar Amnesty International tana ci gaba da fuskantar barazana ko kuma matsin lamba ko kuma kamfen na yadda za a muzanta aikace-aikacen da take don ta daina faɗan gaskiya, don ta daina tono asirin marasa gaskiya. Sai wasu daga cikin gwamnati da muke zargi sun je sun yi hayarin ɗin wasu mutane waɗanda akwai wasunsu daga cikinsu ma har akwai malamai da kuma 'yan siyasa da yawansu, an ɗebo su an ba su kamar ajanda, waɗanda aka ba su kuɗi ko kuma wasu alfarma don su muzanta aikace-aikacen da wannan ƙungiya ta Amnesty International take yi. Ko a baya suka kawo wasu sojan haya ofisoshinmu suka ringa zanga-zanga cewa ba su yarda da aikace-aikacen da muke ba. Ɗan abin da aka ba su 2,000, 3,000 da aka ba su su zo su yi wannan zanga-zangan ba za ta kai musu kwana ɗaya ba. Saboda haka akwai haɗari a ringa ɗiban kuɗin gwamnati ana ba wa mutane su zo su ce a daina faɗan gaskiya. Saboda haka mu za mu ci gaba da ƙoƙari.
Auwal Musa Rafsanjani kenan. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirinta na shigar da wasu shanu daga ƙasar Denmark a ƙoƙarinta na rage kashe kuɗin shigar da madara da kuma samar da wadatar ta a ƙasar, wanda yawansu ya kai dala biliyan 1 da miliyan 500 duk shekara. Wannan kuwa na zuwa ne duk da ikirarin da ƙasar ta yi na yawan shanun da take da su wanda ya fi kowane a nahiyar Afirka, amma sai dai Najeriya tana samar da tan 700,000 ne na madara duk shekara, ƙasa da tan miliyan 1.600 da 'yan ƙasar ke buƙata. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a samu ɓarkewar cutuka da ke da nasaba da amfani da gurɓataccen ruwa bayan ambaliyar ruwan da aka samu a garin Mokwa na jihar Neja. A wani saƙo da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta ce baya ga cutuka akwai kuma yiwuwar samun ƙarancin abinci da kuma wurin tsugunar da waɗanda ibtila'in ya shafa. Sai dai hukumar ta NEMA ta ce tuni ta tanadi kayan aikin da take buƙata na kula da lafiyar jama'ar da ke sansanin da ta samar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da suka haɗa da Human Rights Watch da Amnesty International sun buƙaci mahukuntan jamhuriyar Nijar da su saki fitaccen ɗan gwagwarmayan nan Musa Tchangari da aka kama shi tun a watanni 6 da suka gabata. Da yake jawabi, guda daga cikin jami'an ƙungiyar Alternative, Kaka Tauda, ya ce shakka babu ci gaba da tsare Musa Tchangari ya saɓawa doka.
Mun gamsu sosai da wannan sanarwa da kungiyoyi manya-manya manyan kungiyoyi na kare hakkin bil'adama kamar su Amnesty International da su Human Rights da su FIDH da su OMCT suka hudo 3 ga watan Juin da muke ciki. Yau daidai 3 ga watan Disamba shekara 2024, 3 ga watan Juin shekara 2025, yau kenan wata 6 da magatakardan ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens cewa da Malam Musa Tchangari yana nan a tsare a gidan yari. Shine wannan ƙungiyar suka yi Allah wadar da wannan abun, kuma suka sa kira ga gwamnatin Nijar ya sake shi, su sake shi da wuri-wuri, tunda Malam Musa Tchangari kowa ya san dan gwagwarmaya ne, dan kare hakkin bil'adama ne, wurin shi ba gidan yari ba ne. Ya kamata a ce dukkan abubuwan da ake yau yana nan a waje.
Kaka Tauda kenan.
A karon farko an fara sauraron shari'ar tsohon Firaministan Chadi kuma madugun 'yan adawar ƙasar Succès Masra bayan kama shi da aka yi a birnin N'Djamena a ranar 7 ga watan da ya gabata. An dai fara sauraron shari'ar tasa ce a inda ake tsare da shi a babban birnin ƙasar sakamakon tuhumar da ake masa na tunzura jama'a wanda ya sanadiyar mutuwar makiyaya 42 a ranar 14 ga watan Mayun da ya gabata. Sai dai lauyoyinsa da kuma jam'iyyarsa sun ce zargin da ake masa babu gaskiya a ciki face kutun gwila ta siyasa.